Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, ku kasance a tare da mu a koda yaushe, a kowane lokaci, a cikin wannan tashar tamu ta Abu Jafar Ibrahim bin Yakubu As-Salafi. Idan yau ne farkon shigo ku, sai ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun karatukan malam da zarar mun ɗaura. Nasiha ce, jan hankali ne, tunatarwa ga zuwa ga mata waɗanda suka ɗau tsawon lokaci ba su samu mazan aure ba, daga bakin Malam Abu Jafar Ibrahim bin Yakub As-Salafi, hafizahullahi ta'ala.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa musulmai duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan nasiha ce da kuma faɗakarwa da jan hankali zuwa ga matan da suke fama da rashin aure. Daga cikin 'yan mata waɗanda shekarunsu sun sha ba su samu aure ba, ko kuma zaware waɗanda suka ɗau tsawon lokaci suna zawarci. Nasiha ta farko wadda muke ma irin waɗannan mata, abu na farko shine su riƙe haƙuri, su ɗauki cewa wannan rashin samun auren wanda suke fama da shi jarraba ce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki yakan jarrabi musulmi, yakan jarrabi mai imani ta huskoki da hanyoyi daban-daban. Kowa da irin jarrabar da Allah Maɗaukakin Sarki yake mai. Da haka wani tashi jarrabar shine zai ɗau tsawon lokaci bai samu aure ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana jarrabar ka ne ba don baya son ka ba. A'a, yana jarrabar ka ne don ɗaukaka darajarka. Bala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa idan Allah ya so bayin shi ko bawan shi, to yakan jarrabe su. Allah madaukakin sarki ya gaya cikin Qur'ani yake cewa a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin ko mutane suna tsammanin cewa za su ce sun yi imani, sun yarda da Allah, kuma ya zamanto ba za a jarrabe su ba? Don haka su ɗauki cewa wannan jarraba ce daga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda idan ka yi haƙuri kan jarrabar da Allah ya jarrabe ka, za ka samu ladar wannan haƙuri, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗaukaka darajarka. Sannan irin waɗannan matan su san da cewa duk abin da Allah ya aikata akwai wata hikima a cikin shi, wanda ba lalle ba ne a matsayinka na ɗan adam mai takaitaccen ilimi ka iya hango wannan hikimar. Mai yiwuwa lokacin da kike borin son wannan auren, idan kika yi shi a wannan lokacin zai zamantowa sharri a gare ki. Allah cikin rahamar shi da jinƙarin shi sai ya hana ki auren a wannan lokacin da ke kike so. Mai yiwuwa wannan auren zai jawo miki wata halaka ko wata musiba. Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimar shi sai ya hana miki wannan auren a daidai wannan lokacin. Saboda me? Saboda ya tunkuɗe miki wannan musibar. Wannan nasiha ta farko kenan. Nasiha ta biyu, duk wadda take cikin irin wannan halin to ta binciki kanta da kanta. Da wani lokaci Allah yana iya jarrabar ka sanadiyar wani mummunan abun da ka aikata a rayuwarka. Sai ka bincika a cikin rayuwarka, kuma kada ka rena komai. Ka dubi tsakaninka da mahaifanka, tsakaninki da tsohon mijinki, tsakaninki da makwabta, tsakaninki da mutanen da kike alaka da su. Shin akwai wanda kika taɓa zalunta, ko akwai wanda kika taɓa ha'inta? Shin ko akwai wani zunubi wanda kike aikatawa wanda tsakaninki ne da Allah? To sai mutum ya binciki kanshi, ya dubi wani irin kurakurai yake da, wani irin zunubai yake da, wani irin kuskure yake da. Sai Allah Maɗaukakin Sarki sai a tuba a koma zuwa gare shi. Saboda zunubi yakan sa Allah ya hana maka ni'imar shi. Zunubi yakan sa Allah ya jarrabi mutum. Zunubi yakan sa ko da kana da wata ni'ima da kyauta da Allah ya yi ma, sai Allah ya amshe ta. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan nasihar mu ta biyu kenan.
Nasiha ta uku, matan da suke fama da rashin aure, ya kamata ku yi karatun ta natsu. Da dama daga cikinku abin da ke hana su rashin aure shine dogon kwaɗayi. Mace ta gindaya ma kanta sharuɗa cewa sai ta samu namiji iri kaza da iri kaza, wanda yake da kaza, ya cika kaza, ya mallaki kaza, waɗansu sharuɗan da ba dolar rayuwa ba ne, kamar kwaɗayin son babban ma'aikacin gwamnati, ko kwaɗayin son babban malami, ko kwaɗayin son babban mai arziki, ko kwaɗayin son wani babban mai makami. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da shari'ar shi ta kwaɗaita muna shine lokacin da mutum ya zo aure mu dube shi, idan dai yana da addini to ya cika babban sharaɗi kenan. Sannan abu na biyu, za a binciki halayyan mutum, yana da hali na ƙwarai, yana iya riƙe ni a matsayin matar aure, kawai ki haƙura. Matuƙar kin samu mutumin kirki mai addini. Abin da ya shafi kuɗi ko makami ko matsayi, waɗannan ababe ne wanda Allah yana jujjuya su yadda ya ga dama. Za ki iya ki auri mutum yana talakan shi, amma daga baya ya zama mai kuɗi. Za ki iya auri mutum a da baya da makami, daga baya Allah ya bashi makami. Za ki auri mutum yana da kuɗi, yana da makamin, daga baya ya rasa su. Da haka kada ku rataye auratayyanku ga dogon guri da babban kwaɗayi ko abin da ya kama da haka. Wata za ga ta jima ba ta yi aure ba, amma kuma ta ce ita ba ta son mai mata. Su kuma samarin ba su da buƙatar irinki. In ma an samu mai buƙatar irinki sai ɗaiɗaiku. Ke ga za ki ɗauki tsawon lokaci ke ba ki ga mai matar, ba ki ga wanda baya da mata. Wani lokaci kuma wata za ta ce a ita ba ta buƙatar wanda shekarun suka ɗan soma manyanta, tare da cewa da za ta aure shi ɗin za ta tsamo kanta daga wannan halin da take ciki, sannan kuma zai kula da ita, kuma a shari'a ba a hana ta aure irin shi ba, kuma ko da ta aure shi ba zai cutar da ita ba. Da haka irin waɗannan ababen da mata suke hange da dama yana ɗaya daga cikin sabubban da ke sa sai mutum ya ɗauki tsawon lokaci bai samu aure ba. Abu na huɗu, ku koma zuwa ga Allah, ku nace a wajen roƙon Allah da addu'a. Aure a hannun Allah yake. Idan Allah ya ga dama a yau ɗin nan ko satin nan ko watan nan ko a banan nan, sai ya koro miki da miji. Duk wata hanyar da zaki shiga ki kai ki komo, ba ki isa ki samu aure ba sai in Allah ya kaddara kuma ya ga dama. Kenan al'amarin a hannun Allah yake. Tun da ku a hannun Allah yake, Allah ya yi alƙawalin musulmi idan ya ɗaga hannun shi ya roƙa zai bashi. Me zai hana ka ɗaga hannu ka roƙi Allah? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce musu ina kusa, ina karɓan kiran mai kirana a lokacin da yake kirana. Da haka a matsayinki na musulma ki yawaita addu'a, musamman a lokutai yanda ake karɓan addu'a da gaugawa, kamar tsakanin kiran sallah da iƙama, kamar cikin sujada, kamar a cikin sallah in kin zo ƙarshen sallah kahin ki sallame, kamar misali idan dare aka kasa shi gida uku, kashi uku nan na ƙarshe, kamar zuwa wajen lokacin sahur. Waɗannan duk lokutayya ne wanda Allah yana karɓan addu'a a ciki. Kamar neman addu'a wajen iyayenki wanda Allah yana karɓan addu'arsu, ko kuma addu'a a lokacin da kike da azumi. Wannan duk lokutayya ne wanda Allah yake karɓan addu'a. Da haka sai ki matsa, ki nace, ki rinƙa roƙon Allah da kanki. Abu na biyar, ka shedinku, ka shedinku, ka shedinku daga abka mashirka saboda neman aure. Mata da dama suna neman aure, cikin neman auren har su je su yi shirka, su rinka bibiyar bokaye, su rinka bibiyar 'yan tsubbo, a dinga ba su waɗansu ababe da ake ƙulla a ce je binne, ko je shafa, ko je turara, ko je ki kaza, ko je ki shafa, ko abin da ya kama da haka, dan me? Wai dan ki samu aure. Sai ya zamanto an raba ki da Allah, kuma auren baki isa ki same shi ba sai Allah ya ga dama. Sai a waye gari baki ga auren kuma kin kauce ma hanyar Allah madaukakin sarki. Haka bidiyoyi da ake baiwa mata, za a baki wata nau'in zikiri ko wani nau'in sallah, a ce je ki sallah mai raka'a kaza, ki karanta Fatiha kafa kaza, ki karanta sura kafa kaza, in kin ida ki karanta ya latifu so kaza. Addu'o'i da zikirai da salloli na bid'a wanda za a yi ta baki kina wahalar banza, wanda Allah ba zai karɓa ba. Dan ka'idar da annabi ya bayar, duk lokacin da mutum ya bauta ma Allah da wani abin da annabi bai maka umarni da shi, bai zo da shi ba daga Allah, To babu ko shakku Allah ba zai karɓa ba. Don haka ku yi anniya da bid'o'i da ake sa ku kuna aikatawa, da kuma shirka da ake sa ku kuna aikatawa, sannan kuma da sabon Allah. Wani lokaci za a sa ku yanke-yanke na shirka, wani lokaci za a sa ku binne-binne, wani lokaci za a sa ku waɗansu ababen da shari'ar musulunci ba ta yarda da su ba. Sannan abu na shidda, waɗannan nau'ukan mata muna musu nasiha su kiyaye duk wata hanyar da za ta kai su zuwa ga lalacewa. Su da dama idan mutum ya jima yana zawarci ko budurwa ta jima ba ta yi aure ba, akwai fasikan maza wanda sukan kunno kai don su ga sun cimma wata manufarsu wadda take mummuna. Da haka kada a gaji da kamun kai, kada a gaji da jurewa, mutuncin nan a kiyaye shi har zuwa lokacin da Allah zai kawo armen ko kuma ya hukunta abin da zai hukuntawa. Kada mutum ya yadda kasancewar ya jima bai samu aure ba ya je ya bayar da kanshi ya rinka auka ma alfasha, musamman sha'awa idan mutum baya mallakarta, to shedan yakan rinka ƙawaita ma hanyoyi na daban-daban. Don haka duk wata hanya wadda za ta iya kai ki zuwa ga alfasha da aikata asha da aikin banza, duk namijin da ya nemi ya huskance ki da magana, ki ce ya zo gidanku. Idan ya zo gidanku, ki ce ya binciken da ya dace. Bayan haka ba wani ɓata lokaci ya fito idan aure ce manufar shi. Amma da dama daga cikin irin waɗannan mata zaurawa daga cikinsu, maza za su yi ta wasa da hankalinsu har su rinka aikata aikin alfasha da su. Da dama daga cikin wannan, saboda ta yi ta haƙuri, ta yi neman auren ba ta samu ba, sai gansu daga baya ta je ta jiwo kanta cikin irin waɗannan ababen. Ko kuma waɗansu daga cikin 'yan mata suna aikata irin wannan. Da haka kamun kai, al'iffa, riƙe kai da nisantar duk wani abun da zai ja ka ko zai ja ki zuwa ga alfasha, mutum ya yi ƙoƙari ya toshe wannan hanya. Fatar mu Allah madaukakin sarki, muna roƙon shi da sunayen shi mafi kyau da siffofin shi mafi ɗaukaka, ya kawo sauƙi ga waɗanda suke da buƙatar aure. Allah madaukakin sarki ya ba su maza na gari, ya yi musu buɗi na gaugawa, ya zaɓan musu mafi alkhairi, ya ba su zaman lahiya. Waɗanda suke cikin gidajensu kuma Allah ya tabbatar da auren, saɓanin da ke tsakaninsu da mazansu Allah ya cire wannan saɓanin, ya kawo zaman lahiya da fahimtar juna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.